Wa nablukum bisharri wal khair, zan yi ta muku jarrabawa, in jarrabce ku da sharri da alkhairi. Sharri shine abin da yake wahala, kunci, matsatsi, damuwa. Wal khair, alkhairi, wadata, yalwa, zaman lafiya. Fitna, Allah ce duka zan baku ne don jarrabawa. A wani gu yake cewa fa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitina.
أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
A wani gu ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Wallahu indahu ajrun azim.
والله عنده أجر عظيم.
Yawa. Allah ya ce da dukiya da ‘ya'ya da yalwa da wadata, Allah ya ce in ka gana baka jarrabawa ce. Ina shi yake bayarwa, to ya ce jarrabawa ce. Fa'alamu, Allah ya ce ku sani, sani na haƙiƙa, annama amwalukum, iyaka dukiya da muka baku, wa auladukum da ‘ya'yanku, fitina, Allah ce jarrabawa ce. A Tagabun ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, da dukiya da ‘ya'ya, Allah ya ce fitina ne. A wani gucewa ma yayi a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat.
من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Allah ya ce zato suke yi abin da muke yalwata musu, muke tuttuɗo musu, min malin na dukiya, wa banin da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna gaggauto musu da alkhairi ne. Allah ce kawai in ka ga wadata, ka ga arziki, ka ga dukiya, ka ga mulki, ka ga ɗaukaka, Allah ce ka ɗauka alkhairi ake turo maka, balla ya shi'urun. Allah ce ba san me a ƙasa ba. Jama'a muna fahimta? Duka jarrabawa ce. To amma shi ɗan adam a yadda yake ba da fassara da lissafi ma waɗannan ababa guda biyu daban ne. Fassaran da yake bayarwa mawadata da ƙuncin rayuwa, to ba shine abin da shi Ubangiji yake nufi da su. Jama'a muna fahimta? Saboda haka kar ka ga wani da wadatar rayuwa ka ɗauka cewa an sallame shi. Kar kai kuma rashi ko ka ga wani wadda ya rasa, wannan dalilin yasa ka yi mishi kallon ƙasƙantacce ne. Ka san akwai wadda ba wai ƙasƙantar da shi ake ba, shi ɗin ne gudansa don bayi da shi, shi kansa sai ya dinga jin shi ƙasƙantacce ne. Zai walakanta kansa, zai ƙasƙantar da kansa saboda bayi da shi. To Allah ba ya hana ka ba ne don kai walakantacce ne, sai dai in kai ka walakanta kanka da kanka. Jarrabawa ce, jarrabawa ce. Mawadaci in ya ci jarrabawa ya tsira, talaka in ya ci jarrabawa ya tsira, mai lafiya lafiyar jarrabawa ce, maras lafiya rashin lafiyan jarrabawa ce. A cikin Alkur'ani Allah ya ce wa idza azaqana al-insana, haka ne? Wa idza azaqana al-insana rahmatan minna ne ko minna rahmatan.
وإذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce wa idza azaqana al-insana minna rahmatan, wannan fa da yake ta summa naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Allah ya ce idan muka ɗanɗana, yanzu zaka samu ayan nan yake ta sace. Allah Ya ce wa idza azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma ɗan adam wata rahama daga gare mu, summa naza'ana minhu, sai muka zo muka cire ta, innahu la ya'usun kafur. Allah ke sai kaga ya ɗebe tsammani, ya butulce, ya kafirci. Idan yana cikin ni'ima, yana cikin walwala, Allah sai zo ya ƙwace dukiyar. Allah ce sai ka gan shi a cikin ɗebe tsammani da tashin hankali da kafirce ma Allah. Wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a masatu, idan kuma muka ɗanɗana mishi ni'ima bayan wahalhalu da ƙuncin rayuwa da ya fada ciki, innahu lafarihun fakur. Allah ce sai gan shi cikin alfahari da takama. Kun fahimci ayoyi biyu? Idan yana cikin wadata sai aka karɓi wadatar, to zai shiga tashin hankali. Wani sanadiyar haka yakan yanki jiki ya faɗi. Baya iya tunanin Allah zai iya dawo mishi da kayansa. To wannan karɓan da Allah ya yi jarrabawa ce. Alhaji, kar ka ɗaga hankalinka. Na biyu ya ce wala in azaqnahu na'ama ba'da darra, idan kuma da yana cikin kunci sai aka ɗanɗana mishi ni'ima, innahu la farihun fakur, kuma sai fara alfahari. Kun ga ai duka biyu sun fito ko? Wannan na farko yana cikin ni'ima sai aka ƙwace. Na biyu kuma na cikin wahala sai aka bashi ni'ima. Allah ce to shi ma zaka ga yana jiji da kai, yana walakanta mutane. To daga cikin darasin da yake ɗauke da shi, idan mutum na da dukiya sai Allah ya ƙwace, wala in azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma ɗan adam jin daɗi da wadata, thumma naza'ana minhu, sai muka ƙwace. To abin da ya kamata shi ya ɗauki darasi da kai da kake kallonsa shine na farko bayyanar ikon Allah. Idan da da yake da dukiyan wannan su market strategy ne, to yanzu dai ai gashi nan ya dawo da kuɗin mana, ko strategy ya bar kwakwalwarsa ne? Mun fahimta? Yanzu dai gashi gashi kuɗin ya ƙare. To idan da waɗansu da barbaru ne a tunaninsa suka kawo kuɗin, to yanzu tun da ba mutuwa yi ba, ya dawo da kuɗin mana. Duk waɗannan strategies da ake yi sababi ne na a riski alkhairi. In Allah ya ga dama, in aka bi waɗannan matakin sai a samu. In an ga dama sai a ƙare a koyarwa kuma ba a samu ba.